Saƙonmu a gurguje, saƙo ne muna cikin Sha'ban, muna shirin za mu shiga Ramadan. Babban abin da ke rushe ladan mutum cikin Ramadan, wanda zai hana ka samun gajiyar rahama cikin Ramadan, shi ne ka kasa kare bakinka. Rike harshenka sosai. Abu mafi sauƙi wanda shaitan ke amfani da shi ya halakar da ladan mutum cikin Ramadan shi ne sakin baki, ka saki baki, kai ta cin naman mutane, ka saki baki, kai ta yin ƙarya, ka saki baki, kai ta faɗin labarin da baka san ingancinsa ba. Ka saki baki, ka ɗauki waya, ka karanta wani saƙo, ka yi bincikawa, baka san ko ƙarya ne ba. Daga wannan waya sai ka halakar da ladan Ramadan. To wallahi daga yanzu wanda ya kasa riƙe jikinsa a wannan Sha'ban sai ya kasa cikin Ramadan. Watan Sha'ban wata ne na shirya maka zuciyarka, wata ne tun yanzu ka fara Litinin da Alhamis li istidad Ramadan, domin shirya shiga Ramadan. Wani bai taɓa yin azumi ba tun bara, sai ya tashi in sati ɗaya cikin Ramadan ya ji yunwa, ya ji kishi, sati na biyu sai ya fara rashin lafiya. Domin jikin bai saba da yunwa. To ya kamata tun yanzu, ya kai bawan Allah, mu fara azumin Litinin, alƙalla Litinin da Alhamis, domin mu shirya da kai, domin haɗuwa da Allah cikin Ramadan, domin mu kawo Allah da azumi. To azumin nan fa, Annabi ya ce aikin banza ne wurin Allah. Allah ba zai karɓi naka ba. Kai nan nan ne ka na in dai aikin ka kai annabi ne. In dai ba ka wani aiki, sai dai ka ɗauki labarin wurin Hassan ka kai ma Husaini, na wurin Husaini ka kai ma Hassan, domin ka gwama sai kansu ta faɗa. In wannan shi ne aikin ka, to wallahi ba ka da azumi, ka ji yunwa a banza ka ci. Duk wanda ba zai nisanci kansu ba, maganganun ƙarya da aiki da ƙarya da yaɗa ƙarya a cikin al'umma, Annabi ya ce Allah baya buƙatar niyyarsa, baya buƙatar kishin aikin banza yayi. Allah kare mu da wannan. Wanda ya sakaci a yanzu ya kasa riƙe jikinsa, dole sai ka yi mutu ne, dole sai ka yi magana, ka yi tarbiyya irin na sahabbai. Ba sa yawan magana, ka kare bakinka, ka zama to mai yawan yin shiru. Maimakon dole sai ka yi magana, kai ta zikiri mana. Alhamdulillah, alhamdulillah. In dole sai ka yi magana, kai ta zikiri mana. In an ma dole an maka magana za ka ba da amsa, ka yi nazari sosai. Kar ka ba annamimi mai cin nama, mai ɓata sunayen mutane, ka ba shi dama ya kafa sansani a gidanka ya zo ya rushe maka, ya ɗauke maka ƙaunar Allah. Ya ɗauko labarin ƙarya wanda in ka ce riƙe Qur'ani ya rantse akan wannan labarin, ba zai iya rantsewa ba. To me amfanin wannan surutun da ya kawo maka ya rushe maka imani, ya ɓata alaƙa ka da mahaliccinka? To wallahi ina muku wannan huɗuba da ni da ku, ku kiyaye kanmu, musamman wannan zaɓen da muke ciki yanzu, musamman wannan halin da muke ciki a ƙasarmu. Labarai na ƙarya ya cika wurare daban-daban. Wani bai da aikin komai sai ƙarya, wani bai da labarin komai sai labarin ƙarya. Kai, ko labari in dai na fasikanci ne marasa kyau, in na gaskiya ne, babu ruwan musulmi da yaɗa shi in dai marasa kyau. Ka zama dattijo a rayuwarka, martabar musulmi wajibi ne ka kare shi. Duk wanda ya rushe martabar ɗan musulmi, wallahi sai Allah ya azabtar da shi gobe kiyama. Annabi ya ce duk annamimi, annamimi ba zai shiga aljanna ba gobe kiyama. Annamimi ba su shiga aljanna. Annabi ya ce an hana maka aljanna. To wa zai baka aljanna ne? Saboda ce ba shi da kyau, ba an yi musulmi ba ne. Mu zama to mai yawan shiru in magana ya munana, magana marasa kyau, zagi, tsinuwa, la'ana, wannan duk ba aikin musulmi ba ne. Mu yi haƙuri da juna, mu yi ba juna wasilci da haƙuri, mu yi ba juna wasilci da kuma yafiya. Wanda ya ɓata maka yau, kuma zai iya kyautata maka. Mu yi haƙuri, wannan shi ne jawabin da Qur'ani ke tafiya. Wanda ya maka marasa kyau yau, kila ya taɓa maka mai kyau, kila ya taɓa maka wani alheri. Idan ya maka wani mugunta a yau, ka jira kila zai sake maka wani alheri daban. In dai ka yi haƙuri. Don Allah mu zama to masu haƙuri a cikin watan Sha'ban. Allah ka karɓi ibada na cikin Sha'ban. Wa ballighna Ramadan, kuma ka ba mu Dama da lafiya da imani na bauta maka cikin Ramadan mai zuwa. Da dama cikin mutum wanda ba zai Ramadana da mu a raye ba bai sani ba. Allah ka sa mu rayu, rayuwa ba ta banza ba, rayuwar mai barka da kirki, rayuwar bautar Allah wanda ba rayuwar da zai zama azaba a rayuwar da lahira ba. Ku ji tsoron Allah, ka kame bakinka a kan iyalinka, dan me kake hirar iyalinka da wani abu? Wallahi ya ki ji tsoron Allah, ki kame bakinki da hirar gidanki da wata abu. In ka kuke ci, in gaya ne, in ma idan aka dafa wannan busasshen nan bayan kanzo, yawa, in kanzo da mai rage, kuka kankara kanzo da kuka nike shi, kuka jika, kuka sha, ki yi hankuri, al'amari ne na Allah. Wanda ya fi ku albarka, wanda ya fi ku daraja wurin Allah, shi ne wa Annabi Muhammad. An wata guda ba yi girki a gidansa ba. Ba yi girki a gidan ba wai don su so ba ne, talauci ne, babu. Talauci ba wulakanci ba ne. Talauci ba su na reni ba ne. Talauci ba wai kiyama ba ne daga Allah, jarabawa ce. In Allah ya ga dama kuma zai ɗauke, Allah ka ɗauke mana talauci, ka sauƙaƙa mana. Mu ji tausayin juna, mu taimaka wa juna. Amma wani da ya ga wani ya zama talaka, yana ganin shi mai da kai da wannan maciyacin, shi ya nemo tsayar da kansa. Yana ganin ma zai tare da shi, kada ya goge min tsiya. Sai ya wasa, salamu alaikum salam. Sai wani alaikum alaikum salam, bai yarda ya haɗu da talaka. Wai kada a gwaba mai tsiya. To wallahi tsiya yana nan tare da kai, zai zo. Ko da gudu ka sai ya zo. Domin Allah ke rabon talauci, shi ke rabon arziki, ko ba haka ba ne? Akwai wanda ke mai da kai ne mai arziki, sai wanda Allah ya ba arziki. Allah ka ba mu arziki masu albarka. To mu nemi a wurin Allah, mu taimaki juna. Duk yadda ki je ki ba da labarin gidanku, kina yaɗa maganar danginku, kina yaɗa labarin wani kawarki, maganganu marasa kyau, kada a yadda wani yana ɓata imanin mutum, yana ɓata alaƙar ki da Allah. Kuma duk wanda ya kawo labari marasa kyau, Allah ya ce ka yarda da shi. Ka je ka bincika tukunna, ka nemi ingancin maganar nan. In ya tabbata haka, sai ka yi musu nasiha gaba ɗaya, kai ka tsira. Amma kar a kawo maka ƙarya baka sani ba, ka je ka hau mutum da faɗa, ka yi ta yaɗa shi akan ɓatanci. To wallahi bala'i zai biyo baya. Duk inda ake ɓatanci aka ma mutum ƙarya abin da bai yi ba, haɗari ne. Allah ka kare mu, ka kare baki mu, kare harshen mu, mu kare idon mu daga kallon haramun, kunne mu daga jin haramun, jikin mu daga faɗawa cikin haramun a watan Sha'aban. Wannan shine aikin watan Sha'aban. Mu fitar da zakka, mu taimaki bayan Allah masu wanda ba su da shi, domin Ramadan ya shigo mana cikin rahaman Allah da ƙaunar Allah. Mu nisance giba, cin naman ɗan uwanmu, ko da ya aikata bai kamata kai a ji daga bakinka. Mutum ɗaya aka yadda a faɗi, azzalumi wanda ya zalunci al'umma, an yadda shari'a a sanar da sauran mutane kada ya shiga da zalunci. Wanda aikin shi ke da bai wani aiki sai ba wannan. Idan kaga ya faɗa cikin unguwarku, jawo kunne ku doka ya hatara. Wani abi abi bai wuce. Wani abi hankali. Ana so wannan ko kuma an zo neman aure. Gaskiya ka faɗi gare shi. Wannan ba kuma ba da giba, an ɗauka giba a wurin uku. Wurin uku shi ne azzabi mai cutar mutane. Sannan idan aka zo neman aure, to ku faɗi gaskiya. Sannan in za ka ba mutum amana, ka yi bincike game da shi. In ya zo bincike a wurinka. To waɗannan wurare guda uku malamai sun ce giba ne, amma ya halatta shari'a. Allah ka kare mu daga da cin naman juna da ɓatanci. Assalamu alaikum.